In muna da 'yanci mu matsayin mu na 'yan Nijar, ya kamata a nuna mana 'yancin mu. Mun jima muna neman alfarma, har yau babu wanda ya zo ya dube mu. Mai suna ganin mu ne, ba sa ganin mu, ba mu sani ba. Mai sharika ne mai laihi ko a'a ambassadeur tamu ita ce mai laihi, ba mu sani ba. Kenan in mai sharika ne ke da laihi, ya kamata ambassadeur ya kire mai sharika ya ce mishi ya suka yi da mutanen da suka turo nan ga, ba wai su saka nan su zube mutane kamar tumaki ba. Dan in 'yan uwan shi ne jajayen buza ya kawo nan, wallahi ba su sati nan ga bai ɗauke su ba.
Wallahi haka ne.
Kenan mu ma mutane na, muna da rayuwa. In dai har mu 'yan Nijar ne, in kuma Nijar ta yahe mu kamar yadda ɗan Suleiman ya ce, kenan mu mu ɗauka mu kanmu mataki. Eh, muna da hanyoyin da za mu ɗauka mu kanmu mataki, don kowa ya ga damar zama ɗaya iska sai ya zama ha. Kenan a duba muna al'amarin nan tun muna shaida juna, ko kuma duk mu ya mu cima Nijar.
Assalamu alaikum warahmatullahi. To, sako na za mu kai zuwa ga ambassadeur da mataimaka ne da consulaire na nan Saba. Kwanan mu yau 35. Wanda sun ka ɗauko mu, sharika ta ɗauko mu, ta ce yanzu yaunin ta Ya koma bisa ambassadeur.
Ba a jin magana ba.
Ambassadeur shi ya hana a tahe da mu. Kuma ambassadeur bai taɓa kawo da ko ruwan sha na wurin gaba. Kenan wanga ba adalci na ba, ba ka ɗar mai dabba ka ce ka hana mu Sai yana ta gana mana arkani kuma
Sanyi yana ta kashe mutane.
da san da mi muka soro ba dai haka muka yini da azumi.
Mu wuni da azumi, mu sha ruwa, mu yi menene, ba wanda ke kawo mu ko ɗan alawa. Moyya wannan, moyya ni a yunti na bai taɓa gani wanda ya kawo moyya na sahur. Ke, mi za mu yi?
Sabbara muna ƙoƙarin ambassadeur wanga in mai adalci na shi muna adalci bisa wanga abu ba banza na za ɗauka mu kuɗin mu na mun ka ɗauka mun ka biya. Wani yayi wata 6 shi na aiki ko da samu kuɗin tahuwa. Wani yayi wata 7, yanzu ga muna an kamu. Wanda sun ka kamu sun samu motoci, an ce safara ta hana mu tai. To yanzu safara ita za ta ɗauka yaunin mu na nan ga ko kuma muna za mu ɗauka yaunin kanmu. Wannan adalci na ai muna adalci kenan. Sunan muna da magabata nan, sannan consulaire da nan Saba bai taɓa zakkuwa ga halin da muke ciki ba. Ko dai kashi da aka ce na Nijar suna wata ƙasa, ya kamata ce magabatan sun zo sun kalle su ko ka ija su yi musu wata magana wadda adda muhimmanci. To mu ba a yi muna ita ba ko guda. An zuka na an zube muna kamar dabbobi, an manta da mu. Ba wani babba wanda ya zaka ya ce muna ga yadda ake ciki. Ai yi muna adalci, kullum ba mu da aiki sai waɗa da 'yan Sudan da 'yan Chadi. Hakan ga daidai na? In daidai na ku kun sani. Ku kuma na kewaye da ambassadeur duk kuna ganin abin da wakana, kowa ya shiru da bakin shi. Sai mota ta kaɓe wani sannan ku zaburo zuwa cika takardu, lokacin da kuɗi na za a samu. Babu maganar wanga rashin mutunci ko wani abu, a'a. Muna girmama na gaba, amma kuma in tura ta kai bango sai mu haɗu abin da a cikin zuciyoyinmu. 'Yan ƙasar Nijar muke, ba wai zaukaki muke ba, kuma 'yan adam muke. Matsayin ɗan Nijar ko da ɗan Nijar ɗan Nijar na, babu wanda ya wani. Kenan waɗanda aka turo su tonan su yi wakiltar mu sun zaka su yashe mu kamar shanu. Kila ko dan mu muna ba mu san ciyan kanmu ko kuma a manyan mu ba su da wani unhwani wanda za su yi muna. Ku yadiya musu ga wurin da muka rayuwa. Ku yadiya musu.
Ku taba mai, ku taba mai.
Wanda ya bai saki ba kuma.
Wani lokaci. Ambassade, muna da magana gare ka, ma son mu kai kukan mu gare ka. Yau an ce muna ku kuka hana a hita da mu. Akwai hayya wadda za a iya a hita da mu, in kun yi oken a hita da mu, a hita da mu. To muna roƙon ku, ku yi muna hayya, ku yi muna oken a hita da mu. Akwai wata hayya wadda ake hita, wadda ba gaba wadda ta Tomo, ba ta Chad ba. Akwai wata hayya nan kusa take. 35, 35 take, 35 take. Sai Durku. Yau in an kai muna waƙa an ka ce a hita da mu, su a hita da mu yaci. Kenan da haka ku yi muna hal, ku yi muna hayya wagga, ku yi musu oken su hita da mu. Mu wahala yau watan mu kusan kwanan mu 40 ne yau nan yashe. Ba mu da abinci. Kullum da abin da aka kawo mana na shan ruwa bakin shi ne gare mu. Ba mu da kuɗi, masu izo mana kuɗi ma sun gaji. Kenan a yi muna hayya, a yi muna hal wanga wuri, wanga a yi muna waƙa su hidda mu wagga hayya. A yi muna waƙa su hidda mu wagga hayya. Shine maganar mu. Yanzu yaunin mu sha akan ku, su babu maudu'a bisa kansu. Maudu'a ta inda kuke. Yau in kuka yi oken mu hita, yace mu hita. Yau kun ka ce mu yi oken mu hita, mu hita. Kenan ku yi muna oken mu hita haka nan, wallahi mu wahala mun gaji. Yau kuna can kuna kwancin ku kwa huta, kwa jin daɗi, mu ba ku san abin da muke ji ba. Yau cikin sanyi na, ga wuta can, ga itace can, kullum cikin wahala na.
Ku kauce daga Sama'ila. Ku kauce daga Sama'ila. Ku kauce.
Ku kauce. Wuta, kullum bai kamata ba.
Mu jiya mu mun kai bidiyo mun ka ce safara ta liƙe hayya saboda ka a bar mu mu hita. To muna da hujjar mu ta cewa haka nan. Abin da yasa mun ka ce haka nan, mun ga kowa ana mai ƙoƙarin shi hita, bancin mu, mu ɗaya na annan ga. Kuma duk lokacin da ka nemo agaji, ka kire wane wane ya ji ka bai agije ka ba, dole ka ce wane ya ƙi agizo na. Wannan mu shi a dalilin mu na ce haka nan, saboda duk mai neman agaji bai da wani zaɓi. Duk wanda kaka ƙoƙarin shi taimake ka ga bai taimake ka ba, dole ka ce wane ya gaza taimako na. Kaga kenan muna da hujjar da za mu ce haka nan. Amma duk da haka nan mu dai muna roƙo da Allah da Annabi, wadda kowace ƙasa ta bi ta diplomasiya ta hidda mutanenta, mu ma a bi diplomasiya ta da Allah da Annabi a hishe mu. Abin da muka buƙata kenan. Muna da dalilin mu na ce haka nan. Ko ba mu da hujja ita ta liƙe, duk lokacin da ka nemi agaji mutum ya ƙi agizonka, dole ka ce wane ya ƙi agizo na. Wannan shi na. Da hakan ga mu yanzu na wanga wuri, wadda kun ka ji Tubali ya ce, wallahi mu arkanu kuma ana hita ga inda aka hita kenan. Da Allah da Annabi, ko yaƙi aka yi ana diplomasiya a hidda mutane, da Allah a kawo mana ɗauki, a bi ta hayyatan ta diplomasiya a hishe mu hita lahiya. Shi na kawai muka buƙata. Jama'a, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, 'yan uwa 'yan Nijar mazauna Libya da duka al'umma masu jin Hausa. Muna neman waɗannan biduka da muke yi, don Allah ku rinka partager su, su shiga lungu da saƙo. Awwal haja ni ne Ali Hassan dit Tubali, secrétaire à la jeunesse section Libye. Mun samu saƙo na cewa kamar misali mutane sun ce kamar safara ce ta cile hanya ko ta hana musu hita, ba haka zancen yake ba. Amma abin da muke nema da shi ambassadeur da ya dibi wannan lamari da ƴan uwanmu suke a nan wanga wuri, yau suna da wata guda da kwana 4. Ba shi ya sakkare hanya ba, hanya Libya ita adda hanya, ita ta sakkare hanya. Amma ambassade da su da magabatanmu na gida suna da hanyar da za su nema ma 'yan ƙasanmu mafita na kamar misali waɗannan al'umma waɗanda aka kwance cikin wanga sanyi. Ni zan ba ku shaida waɗanda aka kwance, tunda babu radda za ta yiwuwa kamar misali ini ya biyo ban tai da mutanen nan likita ba. Kenan al'umma, ku tausaya muna, waɗanga bayan Allah su samu su fita da wanga wuri. Yannan kuma sako na biyu shi ma zuwa ga ofishin jakadancin mu na nan Libya, ma'ana ambassadeur da shi da wakilan shi. Mun san tabbata ba kai ka sakkare hanya ba, amma muna neman alfarma kuma mun san za ka iya. Ba ta yiwuwa kamar misali hanya an sakkare ta, kowace ƙasa mutanenta sun fita, sai namu na Nijar kawai su kaɗai annan wanga wuri. Kenan abu ne wanda kamar misali can fari su mutane suna biduka suna ce kaza ta yi kaza, hanya tana buɗe ana fita, mutanen mu ɗaya na annan. Na zo na gane ma idanunmu lalle hanya tana sakkare, amma ta Chadi ana fita. Akwai wani hanya da aka ce ma Trik Hamsat Latin. Ni shaida ne, mun ga ana fita. Kenan muna kira ga magabatanmu da ku yi ƙoƙarin ku ɗauki hal ga waɗannan al'umma. Wallahi da mu da su ko ba mu gayi ba, kun san mun gayi. Insha Allah. Masha Allah. Kowa shi zai tashi.